To, ina muku gaisuwa cikin sunan Yesu Almasihu Ubangijina da mai ceto na, salamarsa ta kasance da kowa da kowa. Ni ce ‘yar uwarku Hannatu. Za mu ci gaba da mutane su gane batun wannan. In ma aka ce Trinity, wasu ma ba su ma san abin da ake nufi ba. Baban Chinedu da ke cewa an fara Trinity a Council of Nicaea, wannan kam ba gaskiya ba ne gaba ɗaya. Trinity ya fara da wannan littafin baki ɗaya tun daga farawa. Sa'ad da Allah ya fara halittar duniya, ka je ka duba, duniya duhu ce, ba wani abu, sai ruhunsa yana shawagi bisa fuskar ruwa. Sannan ya ce bari, bari, ya fara fitar da kalmarsa, ya ce bari haske ya kasance. Ko wannan magana da Allah ya ce bari mu yi mutum, bai ce bari in yi mutum ba, bari mu yi mutum cikin siffarmu da kamanninmu. Amma zan ci gaba, muna ganin allantakar Yesu Almasihu, sifofinsa na allantaka, mun ga madawwamin kasancewarsa, kuma muna kallon wanzuwarsa kafin farkon zamani, kafin duniya ta kasance. Almasihu ya wanzu. So za mu ga wannan a littafin Yahaya ɗin nan. Bari mu fara da littafin Yahaya Sura 1 aya 1 zuwa 2, da ya ce, tun fil azal akwai kalma, kalman nan kuwa tare da Allah yake, kalman nan kuwa Allah ne. Zan tsallake zuwa Sura, zuwa aya 27 da aya 30 na wannan Yahaya Sura 1 ɗin na aya 27 ya ce, shi ne mai zuwa bayana, wanda ko maɓallin takalminsa ma ban isa in ɓalle ba. Wato shi Yahaya, manzo Yahaya ke wannan magana game da Almasihu. 30 ya ce, wannan shi ne wanda na ce wani yana zuwa bayana wanda ya zama shugabana, domin dama yana nan tun ba ni. Yahaya a ɗabi'a ta jiki, Yahaya, annabi Yahaya ya girmi Yesu a ɗabi'a ta jiki. Ya girmi Yesu domin lokacin da mala'ika Jibra'ila ya zo wurin Maryamu ya ce mata za ta yi ciki ta haifi Yesu, tana mamakin ya za a yi tun da ita budurwa ce. Mamar Yahaya ‘yar uwarta ce, tana wani gari tana aure. Sai mala'ika Jibra'ila ya ce mata, ‘yar uwarki ma Alisabatu da ake kiranta bakarariya ta sami ciki cikin tsuhonta, yau wata 6 kenan da ciki, domin ba abin da ya gagari Allah. So Yahaya mai baptisma, annabi Yahaya ya girmi Yesu ta wajen haihuwa da wata 6. Alisabatu ta haife shi, bayan wata 6 aka zo aka haifi Yesu. So in ta wajen ɗabi'a jiki zaka ce annabi Yahaya yaya ne ga Yesu kuma dangin juna ne. Amma nan Yahaya yana cewa domin dama yana nan tun ba ni. Yahaya na faɗin allantakar Yesu, wannan Yesu da ake magana yana nan tun ba ni, tun kan a yi ni yana nan. Okay? So a cikin littafin Yahaya Sura 16 aya 26 zuwa 30, ɗan Allah ya wanzu kafin budurwa ta haife shi. Ya wanzu, ya kasance kafin budurwa ta haife shi. Sifofinsa na allantaka na huɗu shine wanzuwar kansa, wanzuwar kansa. Yahaya Sura 1 ɗin nan aya 4 ya ce shi ne tushen rai, wannan rai kuwa shi ne hasken mutane. Almasihu shi ne tushen rai, da kansa yake wanzuwa. Shi yasa ya ce zai miƙa rayuwarsa kuma zai ɗauka da kansa. Ba wanda ya isa ya ɗauki ran Almasihu. Wasu na tambaya, ya za a yi a ce Allah ya mutu? Dalilin shirin ceton ne kenan da baka fahimta ba. Ɗan Adam ya yi zunubi, ya kauce daga daraja, daga zatin Allahnsa, zatin mahalicinsa. Ana nema a maido shi, amma zunubin da ya yi Dole sai an yi hadaya ta zubar da jinin mara laifi, kuma jinin mara laifin wanda ya fi mutum daraja. Dabbobi kuwa mutum ya fi su daraja. To wane mara laifi ne wanda ya fi mutum daraja? Shi kaɗai ne ƙwara ɗaya a duniya, shine Yesu Almasihu. Dalilin zuwan kenan, dalilin mutuwar kenan. Ya ɗauki gurbinmu ne na mutane. Yesu Almasihu, abin da za ku lura da shi shine ya yi tafiya shi a duniya, shi yasa yana cikakken mutum 100%, cikakken Allah 100%. So wasu lokuta maganganun da yake, shi yasa nake cewa idan baka da ruhun Ubangiji ba za ka karanta wannan littafi ka gane shi ba. Maganganun da yake zai yi magana ko zai yi abubuwa a matsayinsa na mutum, a matsayinsa na mutum. Akwai kuma inda zai yi a matsayinsa na Allah mahalicci. Akwai kuma inda zai yi a matsayinsa na ɗan Allah, yana koya mana yadda za mu yi zumunta da Allah a tsakanin zumunci ne ake kiran mu tsakanin ɗa da mahaifi. So wannan dimension guda uku haka Yesu ya yi tafiya a duniya. Wanzuwar kansa ne. Sannan kuma wanzuwar kansa ne kuma Yahaya Sura 5 aya 21 zuwa 26, Uban yana rayarwa, ɗan yana rayarwa. Ka girmama uban, ka girmama ɗan. Uban yana da haske, ɗan ma haka. Yadda uba ke ba da rai haka ɗaya yake ba da rai. Yadda uba ke halitta haka ɗan yake halitta. So da ɗan da uban ɗaya ne, magana ɗaya ake yi, ba bambanci. Dalilin da Ubangiji ya bayyana kanshi wurare uku saboda aikin ceton ɗan adam, a aiwatar da aikin ceton ɗan adam. Shi ne dole kalmarsa ya zo a matsayin kalma, ya mai da kanshi ya cikin mahaifar budurwa, ya ɗauki jiki na mutuntaka, ya zo ya yi rayuwa cikin jiki domin ya miƙa kansa hadaya, domin jininsa ya zuba, domin wannan yankewa na zatin Allah daga rayuwar mutane a dawo musu da shi. Yanzu sama ta buɗe, yanzu ana iya shiga aljanna, ana iya zuwa, ɗan adam yana iya fuskanta, yana iya zuwa wurin mahaliccinsa ta wurin bi ta miƙa hadaya wannan jini na Almasihu, jinin da ya fi kowane ɗan adam daraja, ba jinin dabba ba, jinin mahaliccinsa wanda ba aibi a ciki, ba zunubi a ciki. Abu na huɗu, za mu ga allantakar Yesu Almasihu karan kansa. Allantakarsa, shi kansa shi ne Allah Yahweh. Tun farko Allah ya yi halitta. Timoti ta fari Sura 3 aya 16 da Yahaya Sura 1 aya 14. Za mu duba wannan in mun sake dawowa. Yesu Allah ne. Kada a manta da wannan. Ni ce ‘yar uwarku Hannatu, Hannatu Krista, Hannatu Bahaushiya, mai imani da Yesu Almasihu a matsayin Ubangiji da mai cetonta. Yana kuma kiran ka kai ma ka samu wannan imani domin ka samu tsira, domin ka samu fuskantar Yesu a rana ta ƙarshe da zai mana hisabi gaba gaɗi ba tare da tsoro ba. Sai na dawo gefen ku. Bye.